Bai halatta ba, bai halatta ba ki ƙaurace wa 'yan uwan mijinki, ba kwa zumunci. Ki yi haƙuri, a yi haƙuri. Amma dai ba cewa aka sai an yi mu'amala 100% ba. Zumunci gaisawa, idan ana gaisawa to zumunci yana nan. Amma a ce an daina gaisawa, ba a gaisawa, wannan haramun ne, kuskure ne. Su kuma 'yan uwan mijin sai su ji tsoron Allah su daina tsanan matar ɗan uwansu. Allah ya albarkaci rayuwarka da ta iyalanka. Don Allah, mace in za ta kashe kuɗinta dole sai ta faɗa wa mijinta? A'a, ba dole ba. Yana da kyau dai, don wani mijin ai ƙwace kuɗin zai yi. Babban abu dai haka mai muhimmanci in zaki, yana da kyau ki sanar da shi. Kuma shari'a bata ce ba ki da yancin siye da sayarwa ba saboda kina aure. A'a, in kin gaya masa kin kyauta, ya kyau. In babu matsala ki gaya masa. In ko kin ga cewa akwai matsala, in kin gaya masa zai karɓa kuɗin ko zai hana ki ki yi abun, kuma abu ne mai amfani, kawai ki je ki sai kayan ki. Amma akwai ƙananan abubuwa da babu damuwa. Akwai babban abu ya kamata mace ta gaya mijinta. Kamar yanzu misali, mace ta samu kuɗi da yawa, za ta canja gadonta, za ta sayi sabon gado, za ta canja kayan kicin ɗinta, za ta canja kaza. To kin ga wannan babban abu ne, yana da kyau a gaya miji. Duk da cewa bai da haƙƙi a shari'a ya ce ba za ki canja ba, tunda kuɗin ki ne, ba nasu ba ne. Akwai matan da gaskiya ba za su iya gaya mazajensu ba, saboda mazajen suna da mugun wayo. Da ya gane kina da yar 50,000, billahi azimu shi zai cinye 35 ya barki da 15. To kin ga wannan mijin ai matsala ne. To a san dai dabarar da za a yi. Ni dai ina ba da shawara, zai yi kyau in za a yi abu a gaya masa idan ba fitina. Amma ba shi da hakkin da zai hana ki, sai dai in wani abu ne da ya shafi hakkinsa na auratayya ko na makamanci wannan. Wai ta ce ko kuma ya yi mata kyautar fili, idan ta sayar ba ta faɗa masa ba, ba ta yi daidai ba. Wai miji ne, wani a Facebook ne aka aiko, miji ne ya ba wa mace kyautar fili, sai ta je ta saka filin a kasuwa ta sayar, ba ta gaya wa mijin ba da za ta sayar. To gaskiya nan baki kyauta ba, saboda shi ya baki, kuma wataƙila ya baki ne da wata manufa. Wataƙila ko in ya mutu saboda ki samu ɗan kadara saboda 'ya'yanki, wataƙila ko ya ga iyayenki suna da rauni, in tsufa ya kama su za ki ɗan samu jari da kuɗin filin nan ki rinƙa yin sana'a ki taimaka musu. Kuma ku mata kuna da rauni ne na tunani, shi yasa in za ku yi abu ake so ku gaya wa mazajen ku ai. Amma wannan kan mutum ya ɗauki fili guda ya baki ki je ki sayar ba ki gaya masa ba, ai ba daɗi, bai kamata ba. To amma wataƙila kullum mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Ba mamaki yanzu in ta gaya mai za ta sayar, za a samu matsala. Abin mamaki, shekaran jiya wata mata ta kira ni daga wata jiha tana kuka, irin wannan tambayan take gaya mu. Ta ce mijina ne malam, muna zaman lafiya da shi, na yarda da shi, na aminta da shi, ina da gidaje a wani birni ne. Ta ce ina da gidaje, mai kuɗi ce matar, ina da gidaje zan sayar da su, duk na karɓi takardun na bashi, na ce je sayar min saboda soyayya da ƙauna. Ta ce wallahi malam duk ya sayar da gidajen nan, ko kobo bai kawo min ba. To yanzu wannan in za ta sayar ta ƙi ta gaya mai, ta yi laifi? Ba ta yi laifi ba wallahi, ba ta yi laifi ba. Ta ce wallahi duk ya sayar gidajen miliyoyi, duk ya biya bugar da su ya sayar. Haka wata mata ta gaya min, ita ma ɗaliba ta ce, ta ce asali babanmu ya mutu, mai arziki ne mahaifinmu, aka bar mun manya-manyan shaguna a birni, manya-manyan gidaje a birni. Ta ce wallahi mijina a hankali a hankali sai da yaudare ni, duk ya karɓe takaddun filayen nan da gidajen nan, ya karɓe takaddun nan. Kafin na farga, ashe mutumin nan duk ya je ya ta harkokinsa, ya sayar ya ƙara aure, ya sayar da kaza. Ki duba wulaƙanci fa namiji, ya ɗauki filinki ko gidanki ya sayar kuma ya ƙaro miki kishiya don wulaƙanci. Habba, ai wannan bai kamata a ƙyale shi ba, ba daidai ba ne. Ana cikin wannan yanayin mutum mijin nan ya je kwafsa hatsari ya mutu. Ta zo tana bincika, aka zo ana za a raba gado ana kaza, bari a je a duba takardu. Aka je ta nemi takardun nan, daga baya sai ta samu labari duk ya sai da filayen da gidajen. Ta ce wallahi bawan Allah ne bai gaya mu ba. Da kanta ta ce ni fa mutuwan nan dai ana cewa an ji zafin mutuwa, ni dai kawai dai Allah dai ya ji kansa, amma ni ya gama da ni ai. Kuma ya tafi ya bar mata yara ƙanana.
Tana cikin bala'i, ba ta yi aure ba, ya kashe dukiyarta ya abu nan. Shi yasa dole ne mace ta tsaya ta karanta mijinta, ta fahimce shi, ba wani kame kame da wani ɓoye ɓoye. Duk mijin da kika ga mahandami ne, kar ki bashi kuɗin ki, ki kai gidanku babanki ya ajiye miki ko kuma mahaifiyarki ta ajiye miki. Yaushe zan ɗauki takardun filaye na ɗauka in baka je ka sayar ka ƙara min kishiya? Tabɗi, bai zai yiwu ba. Kishiyar wannan zamani yar banza, wataƙila a je da kuɗi na aka auro ta, ta zo ta mun wulaƙanci. Ba zan yadda ba wallahi. So ba laifi ta yi ba wannan mata idan ta ƙi ta ba wa mijinta wannan kadara nata saboda mahandami ne. Ba inda to ko ubanka ne da zai ya haife ka, in ka ga zai cuce ka, ai bai kamata ka ƙyale shi ya cuce ka ba. Ka san dabarun da za ka yi da girmama da komai, ka ce baba Allah ya ƙara haƙuri, Allah taimaka, ka ɓoye kayanka saboda zai gama da kai. Duk da cewa da kayanka da na ubanka, da kayanka da kai kanka duk na ubanka ne, amma ai shari'a bata ce ka ba da dama don Allah ya jarabe ka da mahaifi macuci shikenan ya ta cutar ka ka ƙyale shi ba. Sai kai dabara, kai san ya za ka yi ba zai cuce ka din ba. Allah ya kiyaye. Wannan takardar wani sati gobe za mu amsa ta saboda na ga akwai zafin rana. Insha Allah za mu dakata a nan. Abin da na faɗa daidai Allah ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya mana afuwa. Muna daɗa tunatar da mata waɗanda suke da hali da iko a samu lada fa wanda za ta iya ɗauko hayar kanofi ɗin nan guda ta kafa wa waɗancan yaran da suke zaune a rana, to da zai kyau ƙwarai da gaske. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina 'yan hizba? Ina kiran 'yan hizba duk ku zo nan, kowace 'yar hizba ta zo nan. Kafin mu yi addu'a duk ina son ganin ku duk 'yan hizba. Yawwa, ku tsaya a nan, ku layi a gaban dattawan nan. Iyayenmu mata dattawan nan, ku layi a gabansu, ku tattoshe, kar ku bar wata tsohuwa ta tashi. Yau ni da su sai abin da Allah ya yi insha Allah. Ku kula ke je kar wata ta shigo cikin su can. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحم حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai gobe insha Allah. Wannan dattawa su zauna, ba wani abu ne, dibino ne zan baku na buɗe baki yau kawai shikenan. Kada a je a ce malam ya tsare mana iyaye da tsofaffi. Kar wata yarinya ta shiga cikin nan, in kika shiga sai kin zama tsohuwa. Kar wacce ta shiga. Yan hizba ku je ku tare min can, kun zo kun cinkusa waje guda. Duk wacce ta shiga sai ta zama tsohuwa. To ga wata tsohuwa nan tana waje tana ƙoƙarin shigowa.